Hukuncin kallon fim a musulunci?
To, yadda kallon fim yake a musulunci shine duk abin da ya zama a zahiri haramun ne a kalle shi. To ko cikin fim yake ko cikin bidiyo ko a ina yake, haramun ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya zama kuma a halak ne a kalle shi a zahirin shi, to kuma halak ne a kalle shi ko da a bidiyo ne. Shi bidiyo gabaki ɗayan shi kwafi ne na rayuwa ta al'umma. Misali yanzu nan wurin nan muna zanne, ga mu muna wa'azi, ga masu sauraro, ga mai jan baki, ga wannan mai kyamara. Don haka yanzu ana sa bidiyo ɗin nan aka hasko mu, abin da za a ga muna ta yi kenan wa'azi. Kenan ka zo ka tada ana wa'azi, ka tsaya ka saurara. Shi wannan sauraren wa'azin kaga a zahiri ai abu ne ma na ibada. To ko a bidiyo ka buɗa ka kalle shi ka saurara, to abu ne wanda yake na halak. Saboda haka duk abin da kuma a zahiri yanzu idan ya zama ga a can ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, karuwai sun taru ana rashin mutunci, shin a zahirin shi kaga ai haramun ne ka je wurin nan kai kallo.
Na'am.
To haka shi ma haramun ne ka buɗa ka kalle shi. Duk abin da ka san ya zama batsa haramun ne ka kalle shi a zahiri, to haka a bidiyo din shi ma haramun ne, saboda shi bidiyo ba shi ke yin kanshi ba, al'umma ne ke rayuwa a cikin shi.
Na'am, na'am.
Da shi da rediyo ba su da bambanci. Kamar yanzu kaga rediyo in zaka haɗa shi shi kaɗai bai magana, dole sai an samu wasu su yi wannan abun a ciki, in waƙa ce, in kiɗi, in mine ne. Saboda haka in ya zama abun da ake yi cikin na alkhairi ne, babu laifi ka saurara.
Na'am, na'am.
In takaita ma yanda In takaita ma yanda dai ka san baki, kaga ai baki Allah ya yi ma dan adam shi ko?
Masha Allah.
To bakin da ke karatun Qur'ani kuma shi ke yin ashar, bakin da ke faɗin gaskiya kuma bakin da irin shi ne ke yin ƙarya. Kenan yanzu dalilin baki ya yi ƙarya, baki ya sha giya, baki ya yi ashar, sai a ce to baki ya zama haram. Dalilin bakin wani can, bakin wani can ya je ya yi ƙarya, bakin wani ya sha giya. To shikenan bakuna sun zama haram saboda bakin wani ya yi ƙarya?
A'a, ya shek.
Yawwa, bakin wanda ya ƙarya can shi ya ƙarya. Haka yadda ka san waya ɗin nan yanzu, da wayar wanda zai buɗe kallon batsar da fina-finai da wane ne ya kallo, iri ɗaya ce da wayar wancan wanda ke sauraron wa'azi, ke sauraron karatun Alkur'ani. Bambanci kawai a zuciyar wannan mai waye ne ya tsanka, kuma duk inda ka tura shi to can zai nemo maka.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, na'am. Masha Allah.
Kuna iya sayan waya kai da mutum, wannan ya sayi waya, wannan ya sayi waya, ku biya kuɗi, kowa ya tayi da waya, wannan waya ta kai shi wuta, wannan ta kai shi aljanna.
Ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya ne.
To bismillah, tambaya ta gaba.
To malam, tambaya ta gaba.
Na'am.
Malam, Qur'ani ka ce da sadaka da zakka abu ɗaya ne. To malam, idan mutum ya ba da sadaka, shin ba sai ya ba da zakka ba ko kuwa ita zakka ita ma ba da ita daban, ita ma sadaka ba da ita daban?
Haka, wato shi yadda abun yake ya danganta ga samun irin na al'umma. Kowane mutum akwai yanayin samun shi. Za ka samu kuma wani yana da kaka samu.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yanzu sai ka ɗauka wani kila ƙauye yake, manomi ne shi, da wani abu ya shigo mashi mai ƙarfi to sai da kaka. Da kaka ne yake noma, ya duk ya ta kai komi nashi gona dai, duk abin da ya samu gona ya ta kashe kuɗi, sai da kaka sai ya samu wannan abu da yawa.
Na'am.
Akwai wanda zaka samu shi kuma kila dan kwangila ne, sai ya daɗe, sai wata rana kawai sai Allah ya kawo mashi wannan abun da yawa. Wani kuma kila haƙar zinari yake, sai an daɗe sannan sai Allah ya kawo mashi abun da yawa. So wani kuma zaka samu dan international ne, yana yo oda kaya ne daga waje, ƙarshen ta sai sun yi wata 6 ma kayan su iso.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
To wani kuma harkokin shi yau ɗin nan zai iya ya samu, kuma wannan su zai yi hidima da su, gobe kuma ya ƙara samu. Wani in dai shi ne ya ga ya tara wasu kuɗi maƙudai da suka kai miliyan 1, wallahi a rayuwar shi bai tara su, amma kuma yana ci ya sha ya yi sutura, amma samun shi 300,000, 200,000, 400,000, a haka yake ta hidindimin shi.
Na'am, gaskiya ne.
To in ka ce mashi wannan sai da ya tara miliyan kaza sannan ya yi zakka, to zai ƙare rayuwar shi duniya bai yi zakka ba, saboda ba radda zai tara adadin wannan kuɗin.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
To shi Allah da ya zo ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, wato ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. Wato zakka ba da ta ake a lokacin da ka zo kana ba da wannan zakka, shi kuma mai ansa yana ansarta ne a matsayin sadaka, domin an ce alam ya alamu anna la huwa yaqbalu taubata an ibadi, sai ya ce wa ya khuzu sadaqati.
Tauba. Ƙwarai kuwa.
An san sadaka yake yi. Sai Allah ce khuz min amwalihim sadaqatan, shi mai ansa ne.
Ƙwarai kuwa.
Khuz min amwalihim sadaqatan. Kai kuma da ka zo badawa zakka ce, wato abin da zai tsarkake dukiyarka, ya tsarkake maka rayuwarka. Shi kuma wancan wanda zai ansa za ta zo mai a matsayin mi? Sadaka.
Ina fata ka gane. Kenan gwargwadon abin da kake samu, to a samun da kake a lokacin ne kake bada zakka. In mutum ya ɗora ka kan hanyar cewa sai radda ka samu miliyan kaza ka bada zakka, to za ka gama rayuwarka ba kai zakka ba. A je lahira asusu ne aka buɗe, kowa na sawa, sai ka je lahira ka tadda baka da komai, a ce ai kai naka an ce bai isa ba.
Subhanallah.
Tunda ba yadda za a yi ka aje abu dai ka je lahira Allah bai baka shi ba, tunda ya ce ma bai zalunci. To sai ya zama wannan yana samun 50,000, 40,000, 100,000, yana dan tsakura wani abu yana ba waɗanda ba su da shi. Duk yadda ka kasa akwai wanda ka hi.
Gaskiya ne.
Kana ɗauka ka ba wannan, ka ba wannan, shi kuma wannan sai aka ce a'a, sai nashi ya kai zakka, sai ya gama rayuwa kuma har ya koma ga Allah bai tara abin zakkai ba. To kai kuma da kake bada wannan, lahira ba ku zama ɗaya kai da shi.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda haka wanda yake samu a daidai lokacin samun shi in ya zo, kamar wanda samun shi na lokaci ne, to sai ya samu wani abu mai kwari ya yi shi a matsayin zakka, don Allah ta yi wa ma ataitum min zakatin, duk abin da kuka bada na zakka, gwargwadon ƙarfin imaninka haka zaka bada. Yau ma aka ce wato duk abin da kuka bada, in mutum ya zama kaga manomi ne kenan, yana samun wannan abu na gona, shi ya san yadda zai kasa. Misali kamar yadda mutane ke kasawa, sai a kasa 10 a bada ɗaya. To in kai hakan yayi.
Gaskiya ne.
Wani ƙarfin imanin shi ma zai iya bada fiye da wannan 1 cikin 10, wani kuma zai bada ƙasa da haka. To Allah bai yanke ba, ya ce dole cikin kaza sai ka bada kaza. Kowa ya bada gwargwadon ƙarfin imanin shi.
Gaskiya ne.
Yawa, ina fata ka gane.
To, na gane malam.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara ya kuma ƙara.